Mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya ya ce matuƙar APC na son lashe zaɓen 2027, to ya zama wajibi Shugaba Tinubu ya sake tafiya da Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa. Comrade Ishaq Jafar Gandun Albasa ne ya bayyana hakan biyo bayan kalaman da ministar al'adu da yawon buɗe ido Hannatu Musawa ta yi game da gargaɗin ƙin tafiya da Kashim ɗin a zaɓe mai zuwa, inda ya ce mataimakin shugaban ƙasar na da magoya baya da yawa, kuma ƙin tafiya da shi tamkar wata barazana ce ga jam'iyyar.
So wannan abubuwan da yake faruwa, za ki iya cewa kamar wani tarnaƙi ne na siyasa yake nema ya faru idan aka tafi a haka, domin Kashim Shettima za ki iya cewa ɗan siyasa ne wanda yake da matuƙar ƙarfi a siyasar yankin da ya fito, musamman ɓangaren a arewacin Najeriya. Za ki ga kamar yadda kika faɗa cewa yana shigo da wasu gwamnoni. Idan yau aka ce wanda yake shigo da kai ko kuma wanda kake ganin kamar ya maka rana a siyasa, an zo gaɓar da an ce ba za a tafi da shi ba, kin ga yana da iko ko yana da wata dama ko wata dibara a siyasance wanda zai iya tarwatsa tafiyar. Ƙarshe in ba a yi wasa ba, za a iya yin uwar watsi. Na biyu kuma, idan kika kalli ƙarfin da yake da shi ko kuma goyon bayan da yake da shi musamman a yankinsa, yankin da ya fito, za ki iya cewa idan aka ce ba za a tafi da shi ba, nan ma za a iya yin asarar ƙuri'un wannan yankin da suka fito da shi, domin yankin nan suna da kishin nasu kuma suna da ƙoƙarin ganin cewa lallai sai an tafi da nasu. Da haka rashin tafiya da shi a wannan yankin zai iya ba da matuƙar matsala. Idan kuma aka ce lallai ba za a tafi da shi ba, ya tafi ya je shiga wata jam'iyya ko kuma aka yi jam'iyyar haɗaka da shi, musamman idan an ba shi mataimaki, to wannan jam'iyyar nan ta haɗaka za ta iya yin tasiri ko kuma a ce za ta iya kada ita kanta gwamnatin da take ci.